Malamin salafiyan nan na Kano, wato Baffa Hotoro, ya sake wata babban katobara akan fitaccen malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Idan ba manta ba dai, wannan Baffa Hotoron shine a kwanakin baya ya yi wata katobara wanda abin sai da dangana ga hukuma, wanda sai da DSS suka kama shi suka kuma tilasta shi ya ba wa iyalan Sheikh Dahiru Usman Bauchi haƙuri saboda wancan katobara da kuma munanan kalamai da ya yi a kan shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Wa rahmatullahi barakatu. A yan wa musulmi, ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wani karatu na. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba, insha Allahu azza wa jal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dama shi an riga an san shi da irin waɗannan subul da baka da kuma saken baki da tatatata ya riƙa wasu munanan kalamai. Ko a lokacin da wani iftila'i na bom ɗin sojoji ya afkawa wasu masu maulidi a jihar Kaduna, an jiyo shi Baffa Hotoro ya yi wata babban katobara wanda ya tada hankalin al'ummar musulmai, aka riƙa masa martani har daga ahalus sunna. To bisa ga alama dai har yanzu dai Baffa Hotoro bai horu ba, domin kuwa a wannan karan ma ya sake fitowa ya faɗi wasu munanan kalamai akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi na kuma wani malami. Wato asali abin da ya faru, ga waɗanda ba su san abin da ya faru ba ya jawo wannan katobara da ya sake shi ne, akwai wani abin da ya faru a ƙasar Saudi Arabia a hajjin bana da yake gudana a yanzu haka. Wato Malam Kabiru Gombe, sakataren malamai na ƙungiyar Izala, ya gabatar da wani matashin malami mai suna Munir Goza, ya gabatar da wani jawabi a wajen wani taro ne na majalisi na mahajjata da kuma malamai. To yayin gabatar da shi wannan Munir Goza, Malam Kabir Gombe ya yi amfani da wasu kalamai matuƙa na yabo, ya yaba shi sosai, ya gwada shi, ya kambama shi, ya masa kirari sosai kafin ya gabatar da shi. Duk da cewa shi wannan Munir Goza ɗin nan ba ahalis sunna ba ne, hasali ma shi ma ya yi ƙaurin suna wajen sukan wasu fitattun malamai na ahalis sunna. To amma duk da haka sai Kabir Gombe ya ba shi, ya gwada shi, ya gwada yana aikin alkhairi sosai kafin ya gabatar da shi ya yi wannan jawabi din. Bari mu saurari jawabin Kabir Gombe a wannan lokaci.
Da wannan kuma zan zaƙulo mana wani zakakurin malami wanda zai zo ya faɗa mana kalmomi da za su kare mu. Gashi nan ina ganin shi a zaune ya da kuma da tarbinsa a hannu yana ambatan Allah madaukakin sarki. Munir Adam Koza limami ne, shehu malami ne, wato shugaba ne na wata cibiya babba ta sadarwa da yada manufofi masu kyau na alkhairi cikin al'umma a ƙasa. Kuma gashi matashi domin ya zo ya gabatar mana nasiha a wannan wuri. Sheikh Munir, falyatafaddal mashkuran ma'ajuran mu'azzaman wa mukarrama.
To wannan abu da ya faru sai sa aka yi wa abin kallon fiska biyu. Fiska na farko, akwai wanda suke ganin wannan abu ne ma abin da ya kamata a yaba da al'ummar musulmin Najeriya ya kamata su yaba, saboda malamai abu ne wanda ke gwada haɗin kai na malamai, duk da akwai bambancin aƙida tsakaninsu, amma har wani malamin ahlus sunna zai iya fitowa ya bi wani wanda ba malamin ahlus sunna ba, ana ganin wani abu ne wanda abin a yaba matuƙa. Hakan kuma abu ne wanda ya kamata dama a ce malamai suna haɗa kansu, Ba ko da yaushe kawai cin dunduniyan juna da kuma zage-zage da cin mutuncin juna ba. Wasu kuma suna yi wa kallon abun fiska ta abin da Kabiru Gombe ya yi bai dace ba, saboda bai kamata a matsayinsa na malamin ahalis sunna ya zo yana gwada wani malami wanda ba na ahalis sunna ba, kuma musamman wanda ya yi suna matuƙa wajen sukan fitattun malaman ahalis sunna. To wasu suna ganin wannan abin da Kabiru Gombe ya yi bai daidai ba, musamman ganin cewa shi Munir Gwarzon ba wani babban malami ne a ɓangaren nasa ba. Da misali manyan malamai ne irin su Sheikh Dahiru ko wasu makamancin su haka, to da ɗan dama dama, amma wani malami ne matashi mai tasowa, kamar an kambama shi yayi yawa, akwai wanda suke masa kallon fiskan haka. To a wannan gaba ɗin ne shi Baffa Hotoro ya shigo, shi ma yake da irin wannan ra'ayin, amma shi kamar yadda aka saba shi yawanci abubuwan sai sun zarce yadda ya kamata. To shi ne ya faɗi wasu kalmomi waɗanda ake ganin sun yi kaushi matuƙa.
Wani shaiɗani matsiyaci ana ce masa Munir Koza. To wai shi ne wai Kabiru Gombe, babban sakataren ƙungiyar Izala reshen Kaduna, yake gabatarwa a Mina, farfajiyar Mina, ana ƙoƙarin kammala aikin hajji. Na rantse da girman Allah, billahi allazi la ilaha ghairuhu, na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, wallahi tallahi billahi, Munir Koza yana cikin waɗanda Allah bai yadda su je ɗakinsa ba. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah da numfashi na yake hannunsa. Ɗahiru Usman Bauchi, ra'asul jarima, wallahi tallahi yana cikin waɗanda Allah bai yadda su je ɗakinsa ba. Waɗannan mushrikai ne. Na rantse da girman Allah, waɗannan mutane mushrikai ne, ba su da alaƙa da tauhidi ko addinin musulunci.
Waɗannan dai su ne bayanan na Baffa Hotoro wanda suka tada hazo matuƙa. Wasu da dama suke kiran hukuma da ya kamata ta kama damƙe shi, ta ja masa kundi sosai, saboda yawan irin waɗannan kalmomi da yake masu kaushi akan malamai waɗanda ake ganin suna da mutunci a cikin al'umma.
Saboda da bakinsa ya ambata a wancan bidiyo da ya yi na bada haƙuri, ya ce ya yi alƙawarin cewa ba zai sake irin wannan ba, kuma kaga gashi yanzu ya ƙara.
Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba, insha Allahu azza wa jal.
To Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, mu kuma fi ƙarfin harsunanmu, mu kuma kiyaye harshenmu.